Wallahi Balarabe ne yake cewa ɗan shi makaho ne, shi tun da aka haifi ɗan bai son shi saboda makaho ne. Ran nan yaron nan shi kullum kuma yaron ne ya tafi masallaci, ɗan uwan shi ke kai shi masallaci da wuri. Ran nan ba kai shi da wuri ba, yayi ta kuka, shi yana gida ya je yana ta kuka yau. Ya zo ya ce yau me kake ma kuka? Ya banza da shi ya wuce ta wajen mamansu. Mamansu ta ce to ai shi tun yana ƙarami baka san shi, ko sunan shi baka taba kira ba saboda baka san shi. Sau haka ya za a yi ma wani bayani? Ya ce eh, amma menene yau yake wannan kukan mai zafi haka? Ta ce ɗan uwan shi ne da ke kama hannun shi kai shi masallaci, yau ya ƙi ya kai shi, ya tafi ya shi harkar shi. Dama kullum ana so a ga ɓacin ran shi, to ya ga zai je masallaci latti ran Juma'a, shi yasa ke ta kuka. Sai ya ce to yau ai bari ni a shirya ni in kai shi da kaina, yau bari ma in sa shi a mota in kai shi. Ya ce ba ni da buƙatar motarka, amma dai in za ka taimaka ka riƙe hannuna yadda aka saba a kai ni, to zan so saboda larura, alababi larura, amma yadda baka so na, ban da buƙatar wani abu daga wurinka. Mahaifin nan ya yi kuka, ya kai shi masallaci, suka je tare. Suka je masallaci sai ga 'yan masallaci har sun saba da shi, da haka wurin da yake zama yana nan. Yana zuwa suka ce yau lafiya kai latti, yau ka makara? Ya ce a yau dan mai kawo shi babu. To wannan da ya kawo kafa? Ya ce shi ne mahaifina. Dama kana da mahaifi? Ce yana da shi, gashi. Ce to bismillah, kai ma ka samu wuri ka zauna. Suka zauna jere. Bayan yaron nan ya yi tahiyatul masjid, sai ya ɗauko Ƙur'ani ya ba baban, ya ce taimaka, ka taimake ni, duk da ba na son in nemi wani abu wurinka, amma ina bukatan ka buɗo man Suratul Kahfi in karanta. Eh, mamaki, to yaro makaho ta abun nan ba. Ya ɗauki, ya ce nan ne fa aka yi tsiya da aka ba shi ƙur'anin nan, ya kama neman Suratul Kafin nan, ya kama nema, ya buɗa ta, ya buɗo haka, ya yi dabara ya koma Fihras ya gani ko zai iya nemo ta. Kafin ya buɗo mai, shi yaron ya kusa cin rabin karatun da ka yana ta karantawa, tunda bai buɗo mai da wuri ba. To nan ne fa ta kuka, ya ce to shi mai amfanin shi ma, to yanzu wannan yaron gashi nan makaho har ya iya surar da shi ya kasa buɗo ta Qur'ani a yana makaho, kuma yanzu gashi nan ya bashi ya buɗo mai ya kasa buɗowa, an daɗe har ya ci rabi da kan shi kafin a buɗo. To shine daga nan ya dawo ya ta abun nan. Shi kuma yaro bayan nan sai Allah ya anshi abun shi ma ya kashe shi, dan bai kamata ya taso cikin wannan usran ba, wannan gidan bai kamata yaron ne ya taso cikin nan ba. Ya dan fito. To saboda haka da yanzu ma nan din za a yi wannan, za ku sha mamaki.